Masu bibiyar mu a wannan kafa ta Current Analysis a dandalin YouTube, barkanmu da warhaka. Kamar da aka sani, wannan tasha ce da ke kawo muku sharhi akan manyan labarai da ke faruwa daga sassa daban-daban na duniya. Yau ma za mu ɗora akan batun nan na Fatima Mai Zogale, wadda shahararren mawaƙin nan Dauda Kahutu Rarara ya waƙe ta dangane da sana'ar ta ta sayar da zogale, wanda kuma bayan ya yi mata wannan waƙa abubuwa da dama sun faru kuma suna ci gaba da faruwa. Na farko dai akwai takun saƙa da suka samu da uwar ɗakinta bayan ya yi mata wannan waƙa ta Fatima Mai Zogale, wanda har ta kai ga sun rabu da ita da uwar ɗakinta, ba sa tare a wajen sana'ar da suke yi. Ma'ana dai ita wannan uwar ɗakinta ta kore ta daga aiki na sana'ar da suke ta sayar da zogale. To sai dai kuma abubuwa da dama na jin daɗi da farin ciki kuma sun samu ita Fatima Mai Zogale bayan da aka kore ta daga wajen sana'ar sayar da zogale sakamakon waƙar da Rarara ya yi. Duk da cewar ita uwar ɗakin Fatima Mai Zogale ta ba da dalilanta na korar Fatima ɗin daga wajen sana'ar sayar da zogale, amma ita Fatima ta mai da martani ita ma da dalilan da ta bayar, kamar da muka yi muku bayani a baya. To a yau za mu kalli me ya kamata a ce Fatima Mai Zogale ta rabauta da shi tunda ta rasa wajen abincinta sakamakon waƙar da wato Rarara ya yi mata. A tare da ni akwai mai sharhi akan harkokin yau da kullum, wanda kuma ƙwararre ne wajen bibiyar irin abubuwan da suke faruwa a kafofin sada zumunta da kuma ɓangaren masana'antar Kannywood. Muna tare da shi a wannan lokaci kuma da shi za mu tattauna wannan batu. Barka da warhaka.
To masu bibiyar wannan shafi, barka da sake kasancewa tare da mu a daidai wannan lokaci.
Tun bayan da mawaƙi Rarara ya yi wa Fatima Mai Zogale waƙa, abubuwa da yawa sun faru, musamman ma dai abu biyu da suka fi ɗaukar hankali. Na farko shine sallamar ta da aka yi daga wajen da take sana'a bayan da suka samu takun saƙa tsakaninta da uwar ɗakinta. Ita uwar ɗakin nata ta ba da dalilai cewar me yasa ita ba a sa ta a cikin jerin waɗanda aka waƙe a wannan waƙa da Rarara ya yi ba, sai ya ɗauki yarinyar ta yi mata waƙa kuma bayan ita gata. Duk da cewa ita kuma Fatima Mai Zogale ta ba da dalilai cewar dama a baya sun taɓa samun takun saƙa lokacin da wani ya mata kyautar atamfa, ya bata guda ɗaya, ya bata kuma ɗaya daban, ya ce ta kai wa mahaifiyarta. A lokacin ita kuma uwar ɗakin ta ta nuna cewar lallai sai dai ita ta ɗauki ɗaya, ita ma ta bata ɗaya. To abubuwa dai sun fito bayan yin wannan waƙa ta Fatima Mai Zogale daga bakin shahararren mawaƙi Rarara. Amma yanzu ɗayan batun shine bayan korarta daga wajen sana'ar sayar da zogale, har yanzu ana ta dakon aji abin da shi mawaƙi Rarara zai ce ko kuma zai yi wa ita Fatima Mai Zogale. Ya kake kallon abin da ya kamata a ce makomar Fatima Mai Zogale ta kasance tun bayan da aka sallame ta daga wajen neman abincinta?
To, kusan abin zai ɗan bawa masu bibiyar shi kansa wannan labari mamaki, har zuwa wannan lokaci ɗin nan yanzu da muke tattaunawa, babu wani babban labari ko kuma labari da ya zo na cewar ita wannan Fatima Mai Zogalen an buɗe mata sabon waje, ballantana a ce an bata wani tallafi na musamman da za a ji na harkar zogalen nan ya iso. Duk dai batutuwan da ake tattaunawa da ita ko kuma 'yan jarida suke ji da daga ta bakinta, magana ce ba ta wuce guda biyu manya. Na ɗaya, batun korar da aka yi mata. Na biyu, batun waƙar da shi Rarara ya mata, ga kuma abin da ta janyo. Da bakinta ta faɗa cewar tana biyan kuɗin haya 40,000, saboda dalilin waƙar nan ya koma 70,000. Na uku, duk tattaunawar da ake ana faɗa cewar ga abin da waƙar ta jawo mata, amma babu riba. Ribar ta yiwu cewar akwai ta, ba zai wuce 'yan kyaututtuka ba na 2,000, 5,000, 10,000, dubu wani abu, amma har yanzu babu tartibin wani bayani daga bakin ita Fatima a tattaunawar da ake da ita na cewar ko dai an sabunta miki sana'a ki ko an bunƙasa miki. Sai dai ta kawai ci ta ce tana ta godiya, mutane suna mata kaza. Amma kuma idan ka bibiyi labarin tun daga farko har zuwa yanzu, zaka ji duk abubuwan da ake tattaunawa magana ta cewar yarinyar nan ta samu ɗaukaka, an santa, amma har an buɗe fake account nata wanda duk gashi nan ana gani a Instagram da TikTok da sauransu. To amma da ita ma tana ta kawaici na cewar tana dai godiya, tana dai godiya. Abin mamaki shine har yanzu ba mu ji wani tartibi ba, mutum ɗaya da ya fito ya ce yau Fatima mun miki wani kamfani ko kuma sabon wajen da zama da muka baki kyauta, a zo a bunƙasa harkar zogalen nan. To da haka har yanzu masu sharhi kan al'amuran yau da kullum suna zuba ido su gani cewar wane ne zai mata wani abu. Ko ɗazun nan ma na gaya ma cewar na ganta a filin jirgin sama na Malam Aminu Kano kusa da Azman. Ma'ana kaga wannan waƙa ta ja mata, kila in bata taɓa hawa jirgi ba ta hau. Amma dai ɓangaren sana'a kam ba na jin cewar akwai wata kyauta da aka yi mata na musamman na cewa zo ki bunƙasa sana'arki.
To wannan yana nuna cewar shi Rarara da ya mata wannan waƙa har ta jawo silar korarta daga wajen aiki, duk da cewa ɓangare guda kuma ta jawo mata ɗaukaka.
Da me ya kamata a fi danganta shirin da ya har yanzu?
To, masu hasashe za su gani, don na ga wata intabiyu da aka yi da shi Rararan bayan shirya wani katafaren taro a Abuja wanda ya tabbatar da cewar gabatar da ita wannan waƙa a idon mutane. To amma dai na kalli mahalarta taron sai na ga kusan duk 'yan Kannywood ne, ba wasu manya da za a ce za su zuwa da gudunmawa. Wataƙila da sai mu ce ita wannan waƙar ƙila Rarara shi ma yana neman ya samu wani abu da ita, sai abin da ya samu kuma wataƙila sannan ya mata wani abu. Wani lokacin kuma zaka ga cewar a matsayinsa na wanda yake da abin duniya, ai kamata ya a ce ma an kusungun ma an ce an bata wani fili ko kuma wani waje da za ta to, amma dai har yanzu shiru. Wanda wannan abin watakila ba zai rasa ba nasaba da cewar tunda yayi wannan waƙa ta samu ɗaukaka, to a samu wani daga waje shi kuma ya wani abin. Allah dai masani, amma dai mu dai muna zuba ido mu gani cewar wani ko shi ko Rararan an bunƙasa mata wannan sana'a.
To ka san akwai abubuwa da wasu suke kallo ta ɓangarori daban-daban. Wasu suna kallon babu wani abu da Rara zai iya yi wa Fatima Mai Zogale mafi girma da daraja sama da abu biyu. Ko dai ya buɗe mata sabon waje inda za ta ci gaba da neman abincinta, ko kuma wasu suna ganin ma kamar akwai soyayya tsakaninsu. To kaga za a iya cewa kawai ya aure ta. To amma kai idan aka ce za a ba wa Rarara zaɓi cikin biyun nan, a tunaninka me zai fi?
To gaskiya a kallon masu hasashe da iri na muna ganin cewar buɗe mata sabon wani wajen zai fi amfanarta. Domin magana aure, na ji tattaunawar da aka yi da ita ta nuna cewar ta taɓa yin aure, tana da ɗa ɗaya a nan ya mutu. To yanzu tana nan da ɗa ɗaya, kuma aka tambaye ta cewar ai an yi magana cewar an ɗaga aurenta, ta ce eh gaskiya ne an ɗaga, amma kuma shi mijin ne dama wanda za ta auren bai kawo, bai fito ba, ma'ana bai kawo komai ba kenan.
Bai shirya ba.
Eh, to sai aka ce to yaya yanzu bai shirya ba, idan misali Rararan ya fito za ki yadda ya aure ki? Sai ta yi dariya, sai dariya, sai ta ce ai tana son wancan mijin na. Aka ce to kuma gashi bai fito ba, ta ce to ai wani lokacin in kana son mutum ka ne masa uzuri. Kaga wannan ya tabbatar da cewa tana son wancan, watakila shi ma babu ci ta sa bai fito ba, amma ta tabbatar da cewa tana son wancan din.
To kamar zai yi wahala kenan ta iya karɓar soyayya Rara ko da a ce ya bayyana mata a yanzu.
Eh, a yanzu yanda ta nuna dai kam a wannan intabiyun akwai lauje cikin naɗi. Zai yi wuya ma ba ma Rara ba ta karɓi soyayyar wani, domin ta riga ta fito, ba a fiye samun irin mata su fito irin fili ɗin nan ba su nuna cewar kaza. Dan da aka ce tana son sa sai sake cewa ƙwarai tana son sa, sai kuma ta ce shi ma yana son ta. Ka haka ba tana so ta nuna cewar babin ce ta sa shi wancan bai fito ba.
To muna godiya ƙwarai da gaske babban mai sharhi akan harkokin yau da kullum da muka kalli wannan batu da ke ɗaukar hankali tun bayan yin waƙar Fatima Mai Zogale daga bakin shahararren mawaƙin nan Dauda Kahutu Rarara, da irin abubuwan da waƙar suka jawo mata, a musamman ma dai ɗaukaka ta ɓangaren saninta a duniya, da kuma sai kuma ɗaya ɓangaren inda ta samu koma baya inda aka sallame ta daga wajen da take sana'ar ta sayar da zogale. Mun tattauna akan wannan batutuwa daban-daban, kuma muna fatan za ku ci gaba da bibiyar mu domin jin wasu bayanai da ka iya fitowa nan gaba dangane da wannan batu da ma shiri akan manyan labarai da muke kawo muku daga sassa daban-daban na duniya. Kada a manta a yi mana subscribe da kuma share na irin abubuwan da muke wallafa a wannan kafa ta Current Analysis a dandalin YouTube domin samun bayanai da zarar mun wallafa su.